Tashe-tashen hankula dai sun barke ne a sassa daban-daban na ƙasar Kamarun bayan sanarwar sake zaɓen shugaba Paul Biya, wanda ke da shekaru 93. Wannan sakamako ya haifar da zanga-zanga da rikici da jami'an tsaro da kuma tarzoma a birane kamar Duwala da Garwa da Yawunde. A birnin Duwala an tabbatar da mutuwar mutane akalla huɗu yayin da masu zanga-zanga suka fuskanci jami'an tsaro. Rahotanni sun nuna cewa an yi amfani da harsasai da hayaki mai sa hawaye don tarwatsa masu zanga-zangan. Dan adawa Isa Ciroma Bakari, wanda ya bayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen kafin sakamakon hukuma ya fita, ya ki amincewa da nasarar Biya, yana zargin magudi, inda magoya bayansa suka fito neman adalci da gaskiya. Wani ɗan ƙasar Kamarun ya yi wa FBM Hausa International bayanin halin da ake ciki a ƙasar.
An bayar sakamakon ce Paul Biya ya ci. To, mu population na Garwa da sauran na Cameroon kowa sun fita, su gaskiya sun fada su ba su yarda ba. To sun ce su ba su yarda ba, sai sojoji ma sun fita suna harba mutane, suna kashe mutane. Network man ɗauka tun kusan ƙarfe 11 ba kai saka gira dan wanka ka ji labarin su. Ana kashe mutane, ana ƙona kasuwa, an ƙona kasuwa Bafoussam, an ƙona kasuwa a Douala. Suna harba mutane da bullet mai kyau, ba da bullet roba, suna kashe mutane.
Kaman wani damuwa kuke nunawa?
To abun gaskiya yanzu kam an nuna za a yi fada a ƙasar Cameroon. Akwai alama ya nuna ngam sabida population su ma ba za su yarda, sojoji bo ba za su ja baya.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin bani Adama sun nemi dakatar da amfani da ƙarfi tare da gudanar da bincike mai zaman kansa kan yadda jami'an tsaro ke ƙoƙarin kwantar da hankali. An kama ɗaruruwa yayin da wasu da dama suka jikkata tun bayan zaɓen da aka gudanar a ranar 12 ga watan Oktoba, yayin da Kamaru ke fuskantar ɗaya daga cikin lokutan da ya fi tayar da hankali bayan zaɓe. Duniya na kallon yadda al'amura za su kaya, ko za a samu zaman lafiya ko rikicin zai ƙara tsananta. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.